Yau ranar uwa ce? Ranar farin ciki ce. Uwa abar ƙauna ce. Ni'imar Ubangiji ce. Uwa dai ni'ima ce. Allah ka samu dace. Ku tafa mun. To yara na gida da yara na nan gaba na, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Aha, wa rahmatullah. Kowa yana lafiya? Ya kuka gani, ni ma ina lafiya? Aha, me ya same ni?
Baka da lafiya.
Ko? Me ka gani? Me ka gani ka ce ban da lafiya? Eh? Yau dai ranar farin ciki ce gaskiya. Ya kamata mu farin ciki. Ko? Eh? Ya kamata mu farin ciki ko? Ga masu ma bata dariya. Yi dariya mu gani? Yawwa, masu ta yi farin ciki. Haka ne? To, ya na ga yara yau kowa ya ci ado ne. Me yake faruwa? Auta?
Yaya Abdullah, barkanmu da wannan ranar ta uwa. Dukanmu muna cikin farin ciki da murna saboda ranar uwa.
Haka ne, haka ne. Ku ji abin da Auta ya ce? Yau ranar uwa ce, ranar Muƙaddasa ranar mece ce?
Farin ciki ce.
Muƙaddasa ranar mece ce?
Farin ciki.
Ranar mece ce?
Farin ciki.
To, masha Allah. Auta, ranar farin ciki ce?
Sosai Yaya Abdullah, sai dai ina da tambaya.
To, Allah sa.
Ranar haihuwar wace ce yau?
Kana nufin baka sani ba, Auta? Ranar uwa ai ranar Maulidi ce.
Ranar Mauludi?
Yi, Auta.
Yaya Abdullah, ni ba ba wasa nake yi ba. Ka gani a gidanmu an yi haihuwa, an sayo rago an yanka, mun sha buki. Me yasa yau ta zama ranar uwa? Ko tana da alaƙa da bikin da aka yi gidanmu ne?
Kai Auta, kai Auta. To kana nufin an yi biki aka ci daɗi aka ci nama ma baka kawo min naman ba ma baka magayyace ni ba gaba ɗaya? Haba Auta.
Ayya Yaya Abdullah, ka yi haƙuri. Na zaci Yaya Anas ya baka labari.
A ni Yaya Anas bai bani labari ba, Auta.
To ba komai, Yaya Abdullah, har yanzu baka bani amsar tambaya ta ba.
Wace amsa tambaya kake buƙata da gare ni, Auta?
Me yasa ake kiran yau da ranar uwa?
Gaskiya Auta, wannan abu ne ai mai sauƙi. Kowa ma ya sani, kai ma ka sani, Auta.
Gaskiya kaina ya yi zafi, na da buƙatar in huta. Ka san idan kaina ya yi zafi na manta abubuwa sosai. Saboda haka ka taimaka ka tuna mini kafin in samu hutu.
To shi kenan Auta, bari in tambayi yara sai su baka amsa, Auta.
To Yaya Abdullah.
To wa zai faɗa mana yau wace rana ce? To zauna mu gani, a zauna, a zauna.
Yau ranar farin ciki.
Yau wace rana ce?
Ranar uwa ce.
Yau wace rana ce?
Ranar uwa ce.
Yau wace rana ce? To faɗi mu ji mana.
Ranar uwa ce.
Yau wace rana ce?
Ranar uwa.
Wace rana ce, Muƙaddasa?
Ranar farin ciki ce.
Ranar farin ciki ce. Najima, wace rana ce? Auta, ka samu amsa ka kaji yara sun baka amsa.
Yaya Abdullahi, har yanzu ba a amsa mini tambaya ta ba. Jiya
Nufin maulidin na gidan nan naku da aka yi, aka yanka rago?
A'a yaya Abdullah, ba mauludin gidanmu ba, mauludin haihuwar 'yar manzan Allah Sayyida Fatima alaihassalam.
Kuka je maulidin jiya da daddare?
Lalle mun je mauludi, ai kowa ya san cewa ranar haihuwar 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar farin ciki ce, ranar mauludi ne, ba ta buƙatar a yi tambaya yaya Abdullah.
Masha Allah. To ko za ka gaya wa yara wace rana ce aka haifi Sayyada Fatima salamullahi alaiha 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam?
Yaya Abdullah, ita dai Fatima 'yar manzan Allah ce, kuma ita mahaifiyar Imam Hassan da Husaini ne da Sayyida Zainab, kuma matar Imam Ali alaihi salam ce. An haifi Sayyida Zahra alaihi salam a ranar 20 ga watan Jumada Sani a shekara ta 5 bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kai auta, gaskiya ka yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Kai mu tafawa auta gaba ɗaya mu. Masu ma kin tafawa auta ɗin? A'a, mu ganki kin yi kyau fa. Ta rufe fuskarta kuma ta tafawa auta. Masha Allah. Auta, gaskiya ka yi ƙoƙari. Yara, wa zai amsa wa auta tambayarsa na cewa yau ranar uwa ce? A tsaya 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 in gano wani nan yana magana. Ga yawa auta, ba auta amsarsa. Muhammad.
Yau ranar uwa ce, ranar da aka haifi Ranar da aka haifi Sayyida Fatima.
Salamullahi alaiha, yar manzon Allah, maman Imam Hassan da Imam Hussein. Haka ne? Haka ne? Ya faɗa daidai? Ya faɗa daidai? To a zauna, a zauna, a zauna. Muhammad ya yi ƙoƙari, da Allah a tafa masa. Muƙaddasa ki tafa masa ba. Kai a gara masa da salawatu ma Maryam.
Muhammad wa ajil farajahum.
Masha Allah, auta, to ka ji amsar ka.
Ina da buƙatar ƙarin bayani daga gare ka yaya Abdullah har yanzu.
Kuma dai kun ji auta fa sai ya sa ni na yi magana. To shi kenan. Bari in ƙara masa bayani abin daidai gwargwadon abin da na sani. A taƙaice dai sai da Fadimatu Zahra salamullahi alaiha yar wace ce? Yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mahaifiyar wa? Imam Hassan, Imam Hussein, sai da Zainab da kuma Muhsin. Haka ne? Masha Allah. Me yasa ake ce mata ranar uwa tunda auta ce sai na masa ƙarin bayani, duk kun gaya masa ce sai na yi masa ƙarin bayani saboda ta haifi waɗannan bayan Allah da muka faɗa. Wa da wa? Wa zai gaya min? Fatima ce za ta gaya min yanzu gaskiya. Ba sa jinki. Imam Hassan da Imam Husaini da Sayyida Zainab da Muhsin. Haka ne? Kai ku tafawa Fatima. O Zainab, a tafawa Zainab. Ku tafawa Zainab. Masha Allah. Saboda ita ta haife su shine ake ce mata ranar uwa. Kuma me dalili na biyu ake sa wannan ranar ranar uwa, ranar da aka haifi Sayyida Zahra? Saboda ita ce ta haifi dukkanin kakar dukkanin sharifan duniya. An san sharifai? An san sharifai? Mahmud, gaya mana su waye sharifai.
Sharifai su ne wanda suke daga dangin Manzan Allah.
Ma'ana zuriyar Manzan Allah, jikokin Manzan Allah, 'yan gidan Manzan Allah, haka ne? A tafa masa da Allah. Mahmud ya gaya mana suwaye sharifai. To wannan kakar sharifai din yau ne aka haife ta, shine yasa aka sa wannan rana din ranar me? Ranar me? Aha, saboda ita ta haife su shine yasa dukkanin sharifai na duniya sai da Zara ita ce kakarsu. Yau ranar farin cikinsu ne, ranar murnarsu ne cewa an haifi kakarsu a irin wannan rana din. Haka ne? Masha Allah. Auta, ka gamsu?
Lalle na tuna, Yaya Abdullah, wannan rana rana ce ta mauludi, rana ce ta girmama iyaye da kuma ba su kyauta da yi musu addu'a. Don haka ana so a sanya iyaye farin ciki a wannan ranar. Alfarmar Sayyida Fatima, mu yi ma Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. To don haka dukkaninmu nan muna yi wa mamanmu, ummanmu, uwarmu me murna. Haka ne? Kuna wa iyayenku mata murna? Da cewa yau ranar uwa ce? Muhammad kamar baya yi, ni wanga yana dariya ba. Ka ce kada yi wa mahaifiyarka murna yau ranar uwa, mu je.
Ina yi wa mahaifiyata murna saboda ranar.
Haka ne? Ga Muhammad can ma bai ce komai ba. Kai ma kana yi? A ta zo ka yi miji.
Yau ina yi wa uwata murna saboda ranar uwa ce.
Yo, masha Allah. Waye bai yi ba? Maryam ce bata yi ba. Ke ma kina yi wa mamanki murna? To yi mata miji. Aha.
Ina yi wa mamana
murnar ranar uwa ko? Allah ta'ala ya ja kwanan su wanda suke a raye, wanda suka mutu kuma eh? Allah ya ji kansu. Haka ne? Masha Allah. Yau ranar uwa ce? Yau ranar uwa ce? Yau ranar uwa ce? A tafa. Ranar farin ciki ce. Ranar farin ciki ce. Uwa abar ƙauna ce. Uwa abar ƙauna ce. Uwa abar ƙauna ce. Kyautar Ubangiji ce. Kyautar Ubangiji ce. Kyautar Ubangiji ce. Uwa dai ni'ima ce. Uwa dai ni'ima ce. Allah ka samu dace. Allah ka samu dace.
To yara yara da ke gida, wanda na san cewa dai yanzu kuna nan a gaban tibinku kuna jiran mu dama, to ga mu mun zo kuma abin nema ya samu. Domin kuwa yau ma dai muna ɗauke muku da shirin nan da muka saba kawo muku, wato shiri mai taken mene? Dausayin Yara. Wato shiri mai taken Dausayin Yara da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To yau ma dai kamar yadda aka gani, Yaya Abdullahi ya gabatar da menene? Ya gabatar muku da bayanai dangane da abin da ya shafi wato maudu'in ana cewa uwa ko mene? Ma'ana uwa. Wanda yau dama mun zo ne domin mu tattauna dangane da Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, wato shugaban mata na duniya baki ɗaya. Wanda kowa ya san Sayyida Zahra ita ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Yaya Abdullahi ya zo Ya yi muku bayani, kuma na san dai duka yara yara kowa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, wanda na san lokacin da yaya Abdullahi ya zo kowa na ta ɗaga hannu yana cewa zai faɗi falala da kuma ɗaukaka irin ta Sayyida Zahara salamullahi alaiha. To insha Allah yanzu kuma mun zo lokaci da za mu kawo muku kissa, wanda ita ma yanzu kissan nan za ta tattauna ne dangane da hidimta ma uwa ko iyaye.
Yawa yaya Shafi'u, yawa, yawa yaya Shafi'u.
To kun ji ɗan auta ko? Shi ma ashe yana tare da mu. Ɗan auta, ashe kana tare da mu.
Lalle ina tare da ku yaya Shafi'u, ina cikin farin ciki sosai.
To kun ji ɗan auta shi ma ya ce yana cikin farin ciki. Ah, to kun ji ɗan auta ya ce shi ma yana cikin farin ciki da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri na Dausayin Yara. To yanzu abin da muke so mu fara da shi, kun san dama akan yi tafi kuma akan yi salati ga manzo da ahalin gidansa ko? To saboda haka, saboda ɗaukaka ta Sayyida Zahara salamullahi alaiha da ɗaukaka irin na mahaifinta, yanzu muna so mu fara da mene? Mu fara da salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ɗan auta, kaji yara su ma yanda suka ɗaga murya sosai suka yi salawat bisa ga ganin irin wannan ƙoƙari naka da kake yi a har kullum na kasancewa da mu a cikin wannan shiri tare da yara yara da suke zuwa domin kawo mana ziyara da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Su ma kaji sun ɗaga murya sosai ɗan auta, domin su nuna cewa lallai su ma suna tare da ɗan auta kuma suna jin daɗin wannan shirye-shirye da muke kawowa.
Lalle yaya Shafi'u, sun kyauta. Yau ranar uwa ce, ya kamata kowa ya kasance cikin farin ciki da nishaɗi. A rinka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Yau ranar uwa ce, ranar farin ciki ce, uwa abar ƙauna ce, kyautar Ubangiji ce.
To, kun ji ɗan auta ya kawo mana wasu kalamai masu daɗin gaske wanda ya kawo mana dangane da irin ni'ima da Allah ta'ala ya yi mana na bamu uwa Sayyida Zahara salamullahi alaiha, wanda take shugaba ce ta suwa ne?
Al'umma.
Yawwa, ta suwa ne? A ga Maryam. To Maryam za ta gaya. Yawwa.
Na mata.
To ta ce wai Sayyida Zahara salamullahi alaiha shugaba ce ta matan duniya baki ɗaya. To a tafa wa Maryam. Yawwa, to Maryam ita ma ta yi ƙoƙari kuma ta ba da gudunmawanta. Yawwa, to ga Ali Alhadi kenan, shi ma ya ce yana so ya faɗa muku wasu kalamai daga cikin kalamai da za mu ƙaru da su dangane da wacece uwanmu a wannan shiri. To yawwa, wacece?
Dausayin Yara.
Ah, kun ji Ali Alhadi shi ma ya ce yana ƙara sanar da masu kallon mu da kuma yara da suke wannan waje cewa wannan shiri da muke kawowa shiri ne nawa ne? Na Dausayin Yara, wanda kuma shiri ne da yau zai tattauna mana dangane da uwa, wato uwan da babu wata uwa irinta, ita ce Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka a yi wa Ali Alhadi salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. Yawa, to ga to yara dai na san su ma na gida ga su nan suna ta ɗaɗɗaga hannu. Kun hango su ko? Yaran gida su ma ga su nan suna ɗaɗɗaga hannu, wannan yana ce sai ni, wannan yana ce sai ni. Su ma duk suna so su faɗi irin falala na Sayyida Zahara salamullahi alaiha. To masu kallon mu, bari dai mu shiga cikin shirin kai tsaye ko? Yawwa. To kisan da muke so mu kawo muku a yau ita ce kissa dangane da hidimtawa mahaifiya. Lokacin Imam Sadiq salamullahi alaiha, waye san Imam Sadiq?
Ni.
Ah, kowa ya ɗaga hannu. To bari in duba gani. Bari in duba. Yawwa. Wane ne Imam Sadiq? Imami na nawa?
Imami na biyar.
La. Imami na nawa?
Shida.
Yawwa. A tafa mata, a tafa mata.
Ce Imam Sadiq alaihi salam shine imami na shida. Wato in ka irga ɗaya, biyu, wa imami na farko? Shine Imam Ali alaihi salam, sai Imam Hassan, sai Imam Husaini, sai Imam Zainul Abidin, sai Imam Bakir, sai wane? Ah, to shine yawa. To wannan shine imami daga cikin imaman shari'a, wato imami na shida. To a lokacin Imam Sadiq alaihi salam an yi wani bawan Allah. A saurare na aji, kissa ce mai daɗin gaske, za ta kawo mana yadda ake hidimta ma uwa. An yi wannan bawan Allah, wani bawan Allah a wannan lokaci na Imam Sadiq wanda ake ce mishi Zakariya. Sunan shi wane? Zakariya. A ban ji baya ba ku faɗa da ƙarfi ba. Sunan shi wane? Zakariya. Yawwa. To an yi wani bawan Allah da ake cewa Zakariya. Ana bibiye da ni go? Wannan bawan Allah ya kasance yana da wata mahaifiya. Ga mahaifiyar nasa shekaru sun ja, mana ta girma ko? Kila tsufa ma ya zo, ta zama dattijiya. Ya kasance yana tare da ita. Allah sarki. Kun san iyayenmu sun taso suna yi mana hidima tun muna zanin goyo ko? Za mu yi kuka, in muna kukan nan ba sa iya bacci. Allah sarki. Sun kasance suna hidimta mana. Yau mu ce muna son shan ruwa, gobe mu ce muna son cin abinci, jibi ka ce kana so a ɗauke ka ne a kai ka wajen wasa, gata ka ce a raka ka makaranta. Allah sarki, duk ba sa gajiya. To wannan Zakariya ya kasance yana da wannan mahaifiya, gata dattijiya ce, shekaru sun ja. Allah sarki. Sannan kuma gashi ba ta ma da ido, ma'ana ba ta gani. An san rashin ido ko? Shine ba ga yasin yana kallo na ba. To amma idan mutum bai da ido ba zai ga komai ba. Yanzu da yaran nan duk suke zaune ba zai ga kowa a wajen ba, sai dai kawai ya rinka jin magana. To wannan mahaifiya ta Zakariya ta kasance ba ta da ido. To shi wannan Zakariya ya taso ya zamto shi ne yake mata hidima, shi yake kula da ita. To wataran ana tafiya yau gobe jibi gata gata citta. Allah sarki. Kawai sai wannan bawan Allah da ake cewa Zakariya, Allah subhanahu wata'ala ya yi masa mene? Ya yi masa falala. An san falalan da Allah ya masa? Menene? Wa ya sani? Wato wannan falala da Allah ta'ala ya masa shine ya fahimci wannan addini na musulunci, kuma ya fahimci wannan hanya ta Ahlul Baiti alaihimus salam. Ana ya karɓi, yana daga cikin mabiya na Imam Sadiq alaihi salam, wanda mun ce Imam Sadiq imami ne na nawa? To bari mu a kun faɗa, ai da na so in tambayi maza ne in ji su ma sun sani ko ba su sani ba. To amma da shi kenan, bari in na zagayo zan zagayo da wata tambaya mai wahala in ba su, tunda na ga cewa duk yan uwa mata kamar sun fi ba mu amsa. Za mu dawo ta kan maza su ma mu gani, duk da dai Ali Alhadi shi ma ya ba da amsa. To ya kasance wannan mahaifiya tasa shi ke mata hidima, kuma sai Allah ta'ala ya masa falala, ya masa ɗaukaka, sai ya zamto ya musulunta kuma ya fahimci hanya ta Ahlul Baiti alaihimus salam. Ma'ana yana daga cikin mabiya na Imam Sadiq salamullahi alaihi. Na'am. To sai zamto wannan bawan Allah wata ran kawai sai ya tashi. Sarki dama ai kun san akan yi tafiya ko? Na san wasu nan kila sun ma taɓa zuwa wani waje, kila sun je sun ziyarci wani imami daga cikin imamai. To sai ya tashi wata ran ya ce to bari ya je garin Makka domin ya ziyarci Imam Sadiq alaihi salam. An san ziyara ko? Ai mun taɓa magana akan ziyara ko? Mu ce ziyara akwai lada, kuma duk lokacin da ka je ka ziyarci dan uwanka ya ji daɗi, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka lada. Sannan daga lokacin da ka tashi ka ɗaga kafanka, ka sa kaya, ka sa komai, ma'ana ka tashi da niyyar cewa zaka je ka ziyarci ma'ana wani dan uwa naka, Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da rubuta maka lada mai yawa, zai gina maka gidaje a cikin aljanna. Ai ana jin labarin aljanna ko? To a cikin wannan aljanna, ban sani ba dan auta na tare da mu ko a cikin shirin nan?
Sosai Yaya Shafi'u, ina so Allah ya sa mu cikin aljanna.
To.
Za mu ji daɗi sosai.
To kun ji dan auta, shi ma yana son ya kasance daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai sanya su a aljanna domin ya ji daɗi sosai. To yana daga cikin hanyoyi da muka yi bayani cewa Allah subhanahu wata'ala zai sanya mutum cikin aljanna da sauri, ma'ana shine hidimtawa iyaye. To wannan bawan Allah mai suna wane? Sunan shi wane?
Sunan wannan bawan Zakariya.
Ya ce sunan wannan bawan Allah, wato sunan shi Zakariya. Aiwa Muhammad salawat.
Ni ban yi ba.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farar. Na hango kamar nasarar baya yi. Anya kai saladi kuwa? To suna wannan bawan Allah Zakariya, sai ya zamto a wannan lokaci ya tashi ya nufi garin Makka domin ya je ya ziyarci, to kai shuru, zan baka daga baya, domin ya je ya ziyarci Imam Sadiq alaihi salam. Ya kaje cikin ikon Allah kuwa sai zamto ya sami Imam Sadiq alaihi salam. Ya sami Imam Sadiq alaihi salam, ya kaje ya ka gaishe sa, sai yake bashi labari. Kun san abin da zai bashi labari? Zai bashi labari ne dangane da mahaifiyansa. Yake cewa na kasance ina da mahaifiya, gashi kuma kuna ji na kuwa? Na kamar wasu hankalin na wani wajen ne. Sai yake ba Imam Sadiq alaihi salam labari cewa ina da wata mahaifiya, Allah sarki, kuma gashi ya zamto girma ya zo mata, shekaru sun ja, gashi kuma ba ta ma da ido. Saboda haka na kasance ni ne mai hidimta musu, ma'ana ni nake dafa musu abinci, nake wanke mata kaya da sauran abubuwa. To gashi kuma yanzu na musulunta. Shi kun san abin da ya tunani? Ya yi tunanin ko Imam Sadiq zai ce mishi a'a, ya bar iyayen nan nashi ne ya zo wajen shi. Allah sarki, wanda kuma kun san hanyar ta Ahlul Bait alaihi salam, su suke koyar da mu dama girmama iyaye da karrama iyaye da mutunta iyaye. Sai Imam Sadiq alaihi salam, kun san abin da ya buɗi baki, abin da ya ce shine yake tambayansa, yake cewa shin wannan mahaifan naka, tunda sun kasance su mahaifan shi, shi kadai ne a cikin zuriyansu, ana ji ko? Shi kadai ne a cikin zuriyansu ya musulunta kuma ya fahimci wannan hanya ta addinin musulunci da kuma Ahlul Bait alaihi salam. Yawa, to a zauna. Shi kadai ne ya fahimci wannan hanya. Saboda haka yake tambayan, yawa, to a zauna gaba da yake tambayan Imam Sadiq alaihi salam, yake tambayan Imam Sadiq alaihi salam to cewa yanzu me ya kamata yi, me ya kamata yi? Saboda haka kamar yadda na gaya muku cewa dama iyayensa su duk kiristoci ne, ma'ana duk kiristoci ne. Saboda haka yake gaya mushi to yanzu me ya kamata yi? Sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa shin wannan mahaifa naka, shin sun kasance suna cin nama alade? A an san musulunci ya hana mu cin nama alade ko? Ko bai hana mu ba? A da kuma naman mene? Yawwa, da naman kare. To a tafa ma yara baki ɗaya, mu tafa ma kanmu. Yawwa, to Imam Sadiq alaihi salam a wannan lokaci yake tambayansa, yake ce masa shin wannan mahaifiya na ko mahaifa naka suna cin nama alade ko ba sa ci? Yace a ba sa ci. Yace to shikenan, tunda haka ne yanzu abin da zan ce maka shine ka tashi ka koma zuwa gare su, musamman ma wannan mahaifiya naka, ka je ka ci gaba da yi mata hidima, ka rinka dafa mata abinci, ka rinka mata wanki, duk wani abu da ta ce tana so ka rinka yi mata. Tunda ai kamar yadda muka yi bayani mun ce girma ya zo mata ko, kaga ba za ta iya tashi ta dafa abinci ba, ba za kuma ta iya tashi ta yi wanki ba ko. Saboda haka ka rinka tashi kana yi mata wanki har da abinci. Idan ka dafa abincin nan ma, an san abin da Imam Sadiq ya ce masa? Ya ce to ka rinka ba mahaifiyar nan naka a baki. Kun san menene wannan? Ma'ana wannan Imam Sadiq alaihi salam yana nuna mana tsantsa da kuma gaya cewa lalle iyaye suna da girma a wajen iyaye, kuma abubuwan da iyayenmu suka yi mana a har kullum ba za mu taba iya saka musu ba. Mun hana su bacci, mun hana su duk wata raha da wani jin daɗi, saboda mu kuma duk sun haƙura da wannan jin daɗi domin su ga sun kyautata mana.
Yaya Shafi'u, mun ji daɗi sosai.
Yawwa, to kun ji auta ya ce shi ma yana sauraron mu, ashe yana tare da mu a cikin wannan shiri. Da na ɗauka ma ɗan auta ya bacci ne, ashe ɗan auta yana nan yana jin mu, duk yana kwashe abubuwan da mu faɗa. Shi ma ya ce idan ya je gida ya koma duk abin da mu faɗa ɗin nan zai zama ya rinka yi wa mahaifiyansa domin ta ji daɗi. Ana biye da ni ko? Sai Zakariya bayan sun rabu da Imam Sadiq alaihi salam ya ka koma gida, ya koma garin su can ina ne? Kufa. An san Kufa? Waye san Kufa nan? A ina take? A bari mu ji a wani ƙasa take? Ku saurara, ku saurara, zai gaya mana inda Kufa take, a wani ƙasa ne?
Tana Iraki.
Kai, amma wannan ya cancanci a mushi Babban tafi, saboda ya san cewa Kufa tana Iraki ne. A tafa masa da ƙarfi. Ya ce wannan gari na Kufa yana ƙasar da ake ce mata Iraki. Saboda haka, to ai shiru. Saboda haka ya koma gida, yaka ci gaba da hidimtawa mahaifiyar nan nasa. Kullum yakan dafa mata abinci, ya dafa mata ruwan wanka, duk wani abu da take so, har ya bata ma abinci a baki. Ana jina? Kawai sai wannan mahaifiya nashi ta lura da cewa wannan Zakariyan da ba yanda ta san shi ba, dama mai kirki ne, amma yanzu ta gaba ɗaya ya canza, gaba ɗaya ya canza. Duk wani abu da take so na kyautatawa yana yi mata. Ana biye da ni? Ana jina? Duk wani abu na kyautatawa da take so yana yi mata ko? Sai take cewa, to amma na rasa me ya faru da kai a cikin 'yan kwanakin nan, ko dai ka musulunta ne, ka kuma karɓi wannan hanya ta Ahlul Baiti alaihi salam? Sai yake ce ma mahaifiyar nan nasa, lallai ko wannan magana naki haka ne, domin kuwa na musulunta, kuma Allah ta'ala ya yi min ɗaukaka, ya yi min falala da fahimtan hanyar Ahlul Baiti alaihi salam. Sarki, kun san abin da mahaifiyar nan nasa ta ce? Ta ji daɗi, ta ji daɗi a wannan lokaci. Ta ce, kai, amma ko lalle kuwa in dai wannan ita ce hanyar, irin wannan hanya ta musulunci, kuma in dai wannan hanya ita ce abin da ake koyar da ku, to lalle ni ma ina sha'awar musulunta. Kun san abin da ta tambaye shi? Sai take cewa, shin wannan mutumin annabi ne? To ai shiru, ai shiru, shiru. Take tambayan, shin wannan mutumin annabi ne? Wana tana tambayan, shin Imam Sadiq ɗin nan annabi ne? Ya ce a'a. Ya ce ba annabi ba ne, mana jika ne ko ɗa ne daga cikin 'ya'yan annabi, kuma jika ne daga cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma kamar yadda muka yi bayani, shine imami na shida daga cikin imaman shari'a alaihi salam. Saboda haka sai ta ji daɗi, kuma ta ce, to tunda haka ne, ni ma yanzu ina son karɓi wannan musulunci naku, wanda musuluncin da yake nuna wa mutane tarbiyya, yake nuna musu kyautata ma iyaye, yake nuna musu yi sallah akan lokaci, yake nuna musu je su gaishe da mara lafiya da sauransu, yake nuna musu cewa su daina yin ƙarya, su zamto masu gaskiya ko. Ta ce saboda haka ni na fahimci wannan addini naku, babu wani addini da ya kai wannan addini naku falala da ɗaukaka, kuma da koya ma mutane abubuwan da zai kai su ga kamala da ɗaukaka duniya da lahira. Saboda haka a wannan lokaci, ana jina? A kamar wasu ba sa jina ko suna wasa ne? Me na ce? To a wannan lokaci sai zamto shi Zakariya yaka koya mata, ta ce a koya mata yadda ake shiga musulunci. To yara yara, a wannan lokaci sai zamto Zakariya yaka koya wa mahaifiyansa wannan kalmomi na shahada, shi na ake cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Ma'ana babu wani sarki sai Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda dama an san cewa wannan kalma idan mutum yayi, ita ce kalmar da take basa dama ya shiga cikin addinin musulunci. Wannan mahaifiya na Zakariya bayan ta yi kalmar shahada shikenan, sai lokacin sallah yayi. Lokacin sallah mene? Lokacin sallah azhar. Sai zamto yaka tashi, ita ma ta yi alwala, shi ma ya yi alwala, kawai sai su tashi, ya kwatanta mata, ya nuna mata yadda ake yin sallah ɗin nan, suka yi sallah tare. An sa abin da mahaifiyar nan nasu ta faɗa bayan lokacin sallar magariba ta yi, sai ta ce, kai ɗana Zakariya, amma fa wannan sallar naku akwai wani sirri a cikinta, ba ƙaramin daɗi take da shi ba. Da ba ta taɓa yin sallan ba, amma da ta yi ta fahimci cewa lalle wannan sallan ashe tana da daɗi. Musulmai ashe wannan sallan da suke da azumi da zakka, ashe ba ƙaramin abin nan ba ne. Allah subhanahu wataala ba ƙaramin san su yake ba yasa suke wannan abu. Saboda haka sai ta ji wani daɗi a jikinta. Da lokacin sallan magariba ta yi, sai take cewa, taka ce ma wannan ɗana ta Zakariya cewa yanzu ma ina so ka zo mu yi sallan nan tare. Sarki, Dama kun san Imam Sadiq alaihi salam ai ya faɗa mishi ko? Ya ce duk wani abin da take so da kai mata na hidima kai mata. To ballantana kuma nuna mata abin da ya shafi sallah ma. Saboda haka ya nuna mata, ma'ana suka taso suka yi wannan sallah na magariba. Bayan haka shikenan, bayan wani ɗan ƙaramin lokaci, dama kamar yadda na gaya muku cewa maman nasa, mahaifiyar nasa ba ta da lafiya. Kawai shikenan, Allah sarki, sai Allah ta'ala ya mata rasuwa. Allah sarki, ma'ana ta bar gidan duniya kenan. Shikenan, kaga yanzu ya kasance daga cikin suwa ne masu yi ma iyaye hidima, kuma iyayensa ma'ana sun rabu da shi lafiya, ta kasance tana sanya masa albarka, tana sanya masa albarka a cikin rayuwansa, kuma tana yi masa fata na alkhairi duniya da lahira. Bayan rasuwanta sai Zakariya ya ka tashi ya ka je wajen musulmai kenan. Allah sarki, sai ya sanar da su cewa mahaifiyarsa ta rasu, saboda haka yana so ma'ana su taya shi ya zamto ya mata duk wani abu da ake yi na wanka da jana'iza da sauransu. Dama kuma Imam Sadiq alaihi salam, kun san abin da ya gaya masa? Ya ce to idan a zo binne ta ɗin nan, to ma'ana kai za ka sanya ta a rami, kai za ka je ka binne ta. Saboda haka bayan ya zo ya gaya wa musulmai ɗin nan, yake cewa gashi mahaifiyansa ta rasu. Dama ai sun san shi musulmi ne ko? Shi dama ya riga ya musulunta tuntuntuni, ita ne dai ba san ta riga ta musulunta ba. To a wannan lokaci sai yake ba su labari, yake ce musu ai ita ma ta musulunta. Saboda haka a wannan lokaci dai da ƙarshe suka kakkama suka tattaimaka masa, aka yi mata jana'iza da sauransu, aka bizne ta. Wannan shine wanda ake cewa Zakariya. Kuma kun ga dai irin abubuwan da ya koya daga imaminmu na shida, wato Imam Sadiq alaihi salam. Dama kuma mun gaya muku cewa a imma alaihi salam kullum suna koya mana kyawawan halaye ne. Duk wani kuma abu da yake mummuna suna ce mana kada mu aikata shi, domin Allah subhanahu wata'ala bai san shi. To yara yara, wannan da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan kissa. Amma kafin mu yi sallama da yaranmu na gida, ina so a yi wani salawat mu makamu baki ɗaya, saboda kowa a cikin mu ya yi ƙoƙari. Kun ga yadda kowa ya zauna ya ba da tasa gudunmawan. Saboda haka yanzu ina so a yi mana salawat da ƙarfi, kowa mu makamu salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil. To yara yara da ke gida, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan kissa mai albarka wanda take nuna mana mahimmancin girmama da kuma hidimtawa iyaye. Saboda haka za mu yi sallama da ku a wannan lokaci, sai idan mun sake haɗuwa a wata kisan nan gaba. Da wannan ne muke muku fatan alkhairi, kuma yara yara da suke nan su ma suke muku fatan alkhairi, suke cewa ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wata sabuwar kissan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saboda haka yara su makan mu tafi gaba ɗaya. To shikenan.
ام ابیها تویی زینت عرش خدا، قدر تو بی انتها، فاطمه خیر النساء. پیچید تو کوچه عطر گل‌های یاس، وقتشه که پنجره رو وا کنید. پیچید تو کوچه عطر گل‌های یاس، وقتشه که پنجره رو وا کنید. نشسته شبنم رو پر شاخه ها، جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید. نشسته شبنم رو پر شاخه ها، جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید. جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید. گوهر ناب عصمت، مادر با کرامت، معطر از تو یازده بهار با طراوت. یگانه یار علی، عشق پیامبری تو، صدیقهٔ اطهری، معنی کوثری تو. مهر تو در دل ما روشنی و سعادت، نظر کن به عنایت به فردای قیامت. پیچید تو کوچه عطر گل‌های یاس، وقتشه که پنجره رو وا کنید. پیچید تو کوچه عطر گل‌های یاس، وقتشه که پنجره رو وا کنید. نشسته شبنم رو پر شاخه ها، جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید. نشسته شبنم رو پر شاخه ها، جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید. جلوهٔ خورشید رو تماشا کنید.
To yara yara da ke gida, na san dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri, kuma a wannan rana, wato rana ta uwa.
Saboda girmamawa na wannan rana, saboda girmama ta, yanzu mun zo lokaci da za mu kawo muku kek domin a yanka wannan kek ɗin don girmama wannan rana ta uwa, wato Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka yanzu za mu so shi ma ɗan auta ya ce wani abu a cikin wannan shiri namu a wannan yanka kek da zami. Ɗan auta na tare da mu kuwa?
Lallai Yaya Shafi'u da Yaya Abdullahi na tare da ku. Na farin ciki sosai. Na yi ma iyaye ga baki ɗaya murna. Na taya su murnar wannan rana.
To kun ji ɗan auta?
Amma in kun fara yanka kek, kada ku manta da Yaya Anas.
To kun ji ɗan auta ya ce shi ma a wannan rana yana taya murna, sannan kuma yana taya dukkanin iyaye na gida da kuma wanda muke tare da su a nan baki ɗaya murna na zagayowar wannan rana, wato rana ta uwa ta haihuwar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. To yara yara, kada yin tsawaita, yanzu za mu je ga Yaya Abdullahi wanda shine zai fara yanka mana wannan kek. Da fatan duk yara su ma yau za su ci daɗi albarkacin wannan rana, rana ta Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka za mu fara ƙaddamarwa ga Yaya Abdullah domin shi ma ya fara yanka mana wannan kek da hannunsa mai albarka.
To masha Allah Malam Shafi'u, yau za mu yanka kek. Yau wace rana ce yara yara? Kai ku yi min waƙa. Ciki ce, yau ranar uwa ce. Bismillahir Rahman. Masha Allah.
Uwa.
Masha Allah.
A tafa mushi, a tafa mu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai bakin wa?
To shikenan. To yara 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 yara.
Sai baki.
Saurara. To yara yara. Kun ga Kun ga yaya Abdullahi kare cinye wannan daɗi shi kaɗai ya bar mu.
Yara da gida.
Saboda haka ni ma zan sanya tawo wukan ɗan yanko domin yara su ma su ci, mu ma mu kasance a cikin wannan falala da kuma wannan daɗi da ake ci mu mu jerinsa.
Yayi Shafi'u ma zai yanka. Yanzu a kawo.
To amin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A zauna, a zauna, kowa ya zauna a wajensa, kek zai zo ya same shi, ba sai an zo wajen kek.
Yanko da yawa.
Yaya Shafi'u, Yaya Abdullahi ba ku
To masha Allah.
Yaya Shafi'u.
To kowa ya zauna yanzu.
Yaya Shafi'u ba ku bani
To masha Allah, yanzu za a yayyanka kowa sai ya samu ko? Amma ko wanda ya zauna a wajensa, wanda ya zauna a wajensa, wanda ya zauna a wajensa shine za a bawa.
Yaya Shafi'u.
Gashi nan ni da Yaya Shafi'u.
Ɗan auta na magana.
Yaya Shafi'u, Yaya Abdullahi ba ku bani nawa ba.
To ɗan auta ya ce shi ma kada a manta da shi.
Masha Allah, yau ranar uwa, ranar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk bakinmu yayi me? Yayi zaki. Bakinku yayi me? Yayi me? Sabida me? A cike ɗin ranar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mu tafa kanmu to. To yara da gida, Insha Allahu kuna kallo da yara sun kasa tafawa saboda suna ta cin daɗi.
Suna cin kek.
Ku ku tafa mana to.
Yawwa, yawwa. To yara da ke gida, na san dai har yanzu ba ku gaji ba, domin ku kuna tare da mu, kuna bin mu kuma a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Dausayin Yara. To kamar yadda muka yi muku alkawari dai cewa yanzu ma za mu dawo domin mu kawo muku gasa, wato musabaka da muke gabatar muku a wannan lokaci. Saboda haka yau muna ɗauke da wata musabaka, gasa ta musamman wanda na san dai za ta faranta muku rai. Kamar yadda kuke gani, ga wasu kun hango su da ido a ɗaure. To wata wasa ce ta musamman wanda za mu je mu aje wannan fulawa ɗin a wani waje, sai mu samu ɗaya daga cikinsu wanda aka ɗaure musu ido ɗin nan domin ya je ya gano mana yadda wannan wajen da wannan fulawa take. To kuma za mu ɗauki ɗaya ɗaya daga cikinsu, ɓangaren 'yan uwa mata da kuma ɓangaren 'yan uwa maza, domin ya rinka taimaka masa, wanda kuma hanyar taimakon shine duk lokacin da ya ga abokin abin nan ɗinsa ya kama hanyar ɗauko fulawan, zai rinka kaɗa masa haka. Ma'ana duk lokacin kuma da ya ga yayi nisa daga wajen bai ɗau hanya ba, zai rinka masa wannan kalan kiɗin. Saboda haka yanzu insha Allahu za mu je ga za mu fara da 'yan uwa mata. Kun san saboda ranan nasu ne, ranan uwa kenan. To saboda haka za mu waiwaya ɓangaren Malama Aƙila. To insha Allahu da ita za mu fara, wanda za mu so mu samu wanda za ta taimaka mata a wannan al'amari. To insha Allahu yanzu za mu je mu ɓoye wannan fulawa ba tare da kun ga ba, sai kun ga yadda na kasa fulawa. To a rinka mata tafi, in ta fara tafiya za a mata tafi, sannan kuma mai kaɗawa za ta kaɗa mata shin ta nufi hanyar ɗaukowa ko bata nufa ba. Saboda haka mu tsaya mu zama 'yan kallo. Ta ɗaya, biyu, uku, yawwa. Yawwa. A tafa mata, a tafa mata, a tafa mata. Yawwa, yawwa. To kun ga Akila ta samu ɗaukowa. Saboda haka yanzu yan uwa mata suna da makin domin sun samu nasara. Yanzu mun gama da ɓangaren yan uwa mata kuma sun samu nasarar. To yanzu za mu je na ƙarshe, shine za mu ɗauko maza mu ga cewa wane ne zai yi nasara. Shin su ma za su samu nasara ta yadda za a yi ɗaya da ɗaya, ko kuwa su ba su samu nasara ba? To muna fatan dai insha Allah su ma za su samu nasaran ɗauko wannan fulawa. Saboda haka yanzu insha Allah zan ɓoye wannan fulawa, Muhammad kuma zai nufi wajen da take, insha Allah zai ɗauko mana ita. To, za mu irga ɗaya, biyu, uku, sai Muhammad ya fara tafiya domin ya ɗauko mana ita. Ɗaya, biyu, uku. Ta, ta. A tafa masa. A tafa masa. To insha Allah. To insha Allah yanzu kamar yadda aka gani dai, Kamar yadda aka gani dai, musabaka ta kaya tsakanin 'yan uwa maza da 'yan uwa mata, kuma kamar yadda muka gaya muku cewa dama mun yi fatan kowanne ya samu nasara, kuma cikin ikon Allah kowanne ya samu nasaran da ku wannan fula. To saboda haka yara yara na gida dai, a nan ne za mu muku ban kwana domin lokaci yayi da za mu tafi a wannan shiri, sai kuma wani shirin idan Allah ta'ala ya ƙara haɗa mu da ku. Saboda haka yanzu za mu muku bye bye domin mu gudu mu bar ku, sai kuma wani shirin insha Allahu za mu zo zuwa gare ku domin ku daɗa jin wasu kissosin da kuma wasu wasannin kala-kala da za mu kawo muku. Saboda haka yanzu kowa ya zo domin mu yi ma yara na gida bye bye. To a musu bye bye.